Ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai alfarma.
Ba ma wani taimako take ba ma Majalisar Ɗinkin Duniya ba fa. Wato in ka auna, bincike ya nuna cewa ma ba ƙasan da aka fi binta bashi. Wato dai ka yarda ka amince da wannan al'amarin kamar yadda suke so su tafiyar da duniya ɗin, ka shiga wannan ƙasar, da akwai wani ɗan kuɗaɗe da kake zubawa ko wani lokaci, ko wani shekara, da akwai waɗansu abubuwan da kake zubawa.
Akwai ɗan adashin da kake
Na adashin da kake yi. To daga cikin adashin da ce kaga Amerika ta fi kowa rashin zuba wannan adashi. Wato ta fi kowa rashin zuba wannan adashi, kuma ta fi kowa kuma faɗa a ji wato a wannan al'amari. To kenan sai ka koma lokacin da aka gina Majalisar Ɗinkin Duniya ne, sai ka ga cewa lalle kuwa tsarin ɗin ma duk na Amerika ne, saboda su samu girma da muhimmancin da cewa wai su za su tsara sabon tafiyar da duniyan gaba ɗaya. Daga wannan ne suka samu damar yin kuɗin su, suka ɗora ma mutane wannan kuɗin da suka dogara ta da zinari. Daga baya kuma suka tuna cewa a zinarin nan za a iya samu waɗansu ƙasashe fa da za su fi mu yawan zinari. Don su dama saya suke su tara kuma da wanda suke samu. Sai suka cire ta shekara, ana shekara 1970 ko da biyu ko da ɗaya haka na ake suka tashi yanzu suka shirya da Arabie Saoudite saboda dai dolar ya sauna dai yana faɗa ji. Suka shirya da Arabie Saoudite cewa lokacin sun fi kowa man fetur, cewa duk wani man fetur za ku sayar, ku ce za ku sayar da shi da dolar. Kaga Arabie Saoudite suka bar kuɗin su suna sayar da man fetur da dolar. Lokacin aka so mu samu waɗansu iri da ake kiransu petrodollar da kuma Bretton Woods, da aka zo su tsari na tafiyar da ƙasashen duniya gaba ɗaya da kuɗin Amerika.
Alhaji Anash, bayan lokacin da a shekarar, a ranar 24 ga watan Oktoba shekarar 1945, a yayin da aka canja a manufofin tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya, anda aka ɗauki ƙasar Amurka, ƙasar China da kuma ƙasar Faransa da Birtaniya da kuma Rasha. Shin su ne wanda aka ba su wannan kujera na Na kujera naƙi Majalisar Ɗinkin Duniya?
Naƙi.
Menene mahimmancin su ga nahiyoyinsu? Mu ɗauki misali ƙasar Rasha, ƙasar China, Faransa, Burtaniya da Amurka. Ƙasashen da suke ƙarƙashin su sun fi kowane ƙasashe ne mahimmanci ko yawa a faɗin duniya, wanda yake yanzu muka dubi kamar Afirka ba a saka ko ƙasa ɗaya ba. In muka dubi kamar ƙasar India ba ta ciki. Menene yasa ba a yi amfani da irin wayannan ƙasashen su ma an saka ko guda biyu ko guda uku, wanda tunda mara ake so?
Me yasa ba za a yi irin
A lokacin sai ka duba ka gani, a lokacin da suka yi wannan, ai bayan yaƙin duniya na biyu ne, shi ka ga cewa su wane ne suka yaƙin duniya Shekara 1945.
Shekarar 1945.
Wato dai in ka za ka ɗauka shi ka ɗauki yaƙin duniya da shekara 1930 zuwa 32 yaƙin ɗin ta soma, wato ta yi tsawon shekaru 10 ko 12 haka ana wannan yaƙin. Kai dai ƙarewan ta kace-kace ne shekara 1945 a lokacin da aka soma zaman lafiya. Ƙarewanta na bindiga na ga ya tsaya kama shekara 1940 ko da 41 haka, yayin da su Rashan nan, wato Union Soviétique, suka tsayar da wannan yaƙi. Shi ga cewa ƙasashe ne waɗanda suka shiga cikin wannan yaƙi, ƙasashe da suka fi yin wannan yaƙi. In ƙasashen Afirka sun shiga yaƙin duniyan nan, domin Faransa ta dosa zuwa tana ɗaukan yara matasa a Afirka, tana zama da su sojoji saboda suna taimaka mata a yaƙi. A nan ne mu muka shiga wannan yaƙin duniya mu a Afirka. In ban da haka kan ba mu san ma me yasa ake yaƙin duniya ɗin ba ma. Bai shafe mu ba, ba maganar mu ba ne sam. Sai dai wataƙila Bai ratso ta ɓangaren mu ba.
Kuma bai ratso ta ɓangaren mu ba.
Ta irin ɗiban mu da aka dosa Senegalais kamar duk irin baƙaƙe da aka dosa ɗiba, aka dosa kai su, suka dosa taimaka ma Faransa da waɗansu ƙasashe kuma na yin yaƙin duniya. To kaga kuma wanne ya taimaka, domin kafin nan ma an yi bayi, kuma da aka dosa ɗiban su waɗannan kuma suka tafi ta Amerika. Shi sa a ƙarshe ga cewa Afirka ta shiga cikin tarihi ƙwarai da gaske, domin zinarin da Amerika ta dosa gadara da shi, baƙaƙen bayi su suka dosa haƙowa, suka dosa tarawa, bayin kuma daga Afirka duk aka tafi da su har Afirka ta soma tunawa. To waɗannan da suka yi wannan yaƙi su ne suka haɗa kansu. Su ne suka haɗa kansu, suka tsara yadda za ta tafiyar da ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, suka mata hawa-hawa kamar guda uku haka. Aka ce mata da akwai taron wato duk ƙasashe wanda suka yadda za su yi tafiya da su na farko kenan, kuma a saman za ka samu Conseil économique et social da kuma Conseil da suke kira da penal. Wannan shine kuma yake abin nan. To haka suka tsara.
Na'am, to tun da yake akwai wannan tsarin, me mararrabar da akwai Majalisar Ɗinkin Duniya a keɓe, akwai kuma Majalisar Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya? Menene alaƙar waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, amma kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya?
To a gaskiya ba ma biyu ba, nan ka tafi za ka Za ka tafi
A'a, yanzu mu ɗauki na ɓangaren tsaro, domin za mu zo na ɓangaren kuma tattalin arziki.
Tattalin arziki da shi.
Yanzu tsaro, tunda suna shiga ƙasashen da suka dama.
Yanzu da aka yi haka, ai da ko abu ɗaya. Farkon abin da duniya take so tukuna tsaro. Na biyu kuma duniya tana buƙatar ta samu kuɗi ta bunƙasa. Ga abu biyu kenan.
Shi sa yanzu sai mu koma ta ɓangaren tsaro.
Ɗaya. Sai suka yi ɓangare ɗaya na kuɗi, suka yi Bankin Duniya da bankin lamuni da ake
Da bankin bada lamuni na duniya da kuma bankin duniya gabaki ɗaya.
Ɗaya.
Wayannan su ne na kuɗi.
Su ne na
Za mu ajiye su tukuna mu fara.
Yanzu me za a fara? Don kuɗin shi kaɗai ne, ba tsaro ba abin da za a iya yi ba, za a iya kasuwanci ba, ba za a iya Za a iya tsare wannan kuɗin ba ma, ba za a iya ma amfani da shi ba.
komai. Kuma ba za a iya tsare wannan kuɗin ba ma.
To dole ne a nemo ta ɓangare kuma. Wato a maƙala wannan ita ce ta zama wato kamar ita ne uwan itace. Wannan ya zama reshe, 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 reshe na waɗannan itace. Kaga an yi ɓangaren kuɗi, dole a yi ɓangaren tsaro, ɓangaren tsaro kuma dole a ƙarfafa shi, a yi wane ne wane. A lokacin ne Amerika suka samu dama da suka shiga ƙasashe fiye da 100, zan ce ma, a Afirka kuma suka, a duniyan gaba ɗaya, Kuma suka giggina wato rundunar sojoji ake cewa wannan lokaci sun gina kamar sama da 700.
Duniya gaba ɗaya. Sansanin sojoji ko barikin sojojinsu.
Barikin sojoji sama da 700 suka zo su ɗaukan kansu, wato kamar su ne duk wani matsalan ya taso a duniya su za a nema. Wato su suka zama ana kiran su gendarmen duniya. Su za Masu tsaron duniya a wannan lokaci.
Masu tsaron duniya.
To kaga, to wannan abin da ya kai da cewa su kansu Amerika suka ga cewa in dai haka ne duniyan nan yadda suke tunatan nan ba za su iya yin ta shi su kaɗai ba. Dole ne a nemi waɗanda haɗin kai yayin da waɗannan ƙasashe suke shigowa, a ce to shikenan, kowa ya kawo ɗan kuɗi, je iyaye takarda a bashi daman cewa kowane lokaci inda muna buƙatan sojoji da za mu je mu tsare wata ƙasa da yadda ke cikin matsala, to shikenan duk wata ƙasa wanda take nan mambarin mu nan dole ne za ta ba da sojoji a wannan lokaci. To kaga in ban da haka kam da ke za a samu sojojin da za su tashi su je su yaƙi ɓangare ɓangaren duniya.
To amma wa yake tafiyar da waɗannan sojojin? Amurka ce ko kuma?
Babu, Majalisar Ɗinkin Duniya ta take tafiyarwa, amma duk duniyan nan ake haɗa kuɗi.
Yawwa, amma kuma wace ce jagaba?
To Amerika ita kam tana ɗauka ita ne jagaba.
Ita ne ta ɗora ma kanta wannan nauyi. Kaga da kaga cewa Amerika za ta iya cewa ta saka dokan kaza, wato tana tuna cewa in ta saka doka akan abu, dokan ne ya zama yana aiki a duk duniya. Wannan kuma irin abin ba zai yiwu ba. To Amerika sun daɗe suna yin wannan abin. Shi sa muna tafiya, muna tafiya kafin mu samu wannan ƙungiyar da ta zo, za ka ce abin da ya sa wannan ƙungiyar ita ta faru kenan a lokacin. Tana so ta nuna waɗansu abubuwan da da Amerika take yi da ƙarfi da yaji ba tare da an yi shawara da kowa ba, kuma tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya a yi shawara da kowa ne, su za su baka izinin waɗansu abubuwan a duniya ba tare da...
Manufa na wannan ƙungiya na tsaro ta duniya wanda Amurka take ganin kamar ita ce jagama. Shin menene amfaninsu a duniya? Suna daƙile yaƙi ne ko kuma a'a, su menene suke kawowa ga zaman lafiya na duniya?
A'a, gaskiya a tsarin su suna nuna cewa wai su suna kare zaman lafiya ne. Wato kenan ka riga ka soma yaƙi ba su shiga ba. Za a yi ta ƙoƙari dai a bi ta nan, a bi ta nan saboda a tsayar da yaƙi.
Su suna shiryawa ne.
Yawwa, a samu dai a sassauta a tsayar da yaƙin.
Su shigo
sai a yi kaman an tsayar da yaƙi, wato a sa kuma irin ƙasa da ake ce wai wato guerre permanente. Wato yaƙi ne ba ta faɗan sunanta. Wato sai ka samu ƙungiyoyi biyu a ƙasa ɗaya. Kowa na gadara, Yawwa, ana ta kisan kiyashi, kowa na ɓangaren shi, kowa na nashi na wani.
ana ta kisan kiyashi. Amma kuma suna ciki suna kawo.
suna ciki kuma Yawwa, wai su yanzu wai su maintien.
Suna neman kawo zaman lafiya.
Kare zaman lafiya. Ba su
kawo zaman lafiya. Ba karewa
suke. Kare zaman lafiya. Ku za ku nemi zaman lafiya.
Da kanku.
Da kanku.
In kun so.
In kun so.
In ba ku so ba kuma su ba Su ba za su taɓa kowa ba.
ruwansu. Kuma su ba ruwansu. Ba su taɓa kowa ba, ba za su yaƙi ba. Sunan su kare zaman lafiya.
Wane ne yake ba su kuɗaɗen da suke wannan aikin?
Ƙasashen duniya gaba ɗaya wanda suke nan membre a Organisation Nations Unies, wanda suke Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗayan su, in dai lokaci ya kai da cewa za a ɗibi sojoji, dole a ƙara muku kuɗaɗen da za ku zuba musu. Domin lokacin aka ɗauki sojan ka na Najeriya akan wannan, Najeriya ma an ta ga dama kar ta biya shi. Su za su biya shi albashi, za su yi mishi sabon albashi da kuɗin da Najeriya ita ma take zuba musu a can. Yawwa, haka ma an aka ɗauki nan, kamar aka ɗauki nan, haka ne ake yi.
To, amma Alhaji Ada Nashi, idan muka kula, kamar a nahiyar mu ta Afirka nan, muna ganin kamar motoci da kayayyakin yaƙi suke wucewa sun fi shekara 15 ana wucewa da su nan zuwa ƙasashen makwabta, kamar ƙasar Bangui ko ƙasar Chadi. Kuma duk za ka ga United Nations, UN, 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 UN. Menene amfani da ƙasashen da suke zuba kuɗi suke samu a wannan abin? Domin duk abin da za ka yi in babu amfani, ba za ka yi shi ba. Menene amfani da wayannan ƙasashe da suka yadda suke samu?
Wato a gaskiya da tafiya ya yi tafiya, shi abin ya zama zaman lafiya ya zama muna dole a wannan lokacin ɗin. Shi ya zama kuma wato shi aka juya al'amari a siyasance. Shi ya zama ba amfani da shi sosai saboda neman zaman lafiya. Domin da aka soma ba ma ƙasashe 'yancin kai a wani lokacin, to kaga wanda da ya rene ka bai da ikon da da yake da shi yayin da kake ƙarƙashin renon shi. In ka samu 'yancin kanka bai da wannan iko. Don za a baka dama ka yi sojojinka, ka yi tsarin mulkinka, ka yi yanda za ka yi ka tafiya.
Kana ka ci gashin kanka.
Kana cin gashin kanka. To shikenan, ya za mu yi mu muna ganin cewa mun ƙare duk wahala, mu bar maka kuma wannan domin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya. Yawwa, shi mu yi amfani da nauyinmu da muke da shi na kujerar naƙi da shauransu saboda mu bi ta baya-baya, mu ɗauki wannan sunan mu yi amfani da shi saboda tafiya ɗebo dukiyoyin da suke waɗannan ƙasashe. Yawwa, shi mu ƙirƙiro wani sa'in har ƙirƙiro rashin zaman lafiya suke yi.
Su da kansu.
Su da kansu, domin aka je taro, su jefa a ƙasa. Domin aka je taro Majalisar Ɗinkin Duniya su ce babu zaman lafiya a ɓangare kaza, domin kenan su kama ƙiri da buru, su kama ƙarfi da yaji ta cewa a yadda a tura sojojin tsaro zaman lafiya, kare zaman lafiya. In aka tura wannan su yanzu shi a sassa su, su ne shugabannin wannan abin. To yanzu a ƙarƙashin wannan an samu irin haka a ƙasan Bangui, an samu irin haka a ƙasan Mali,
a ƙasashen tsakiyar Afirka.
A tsakiyar Afirka an samu irin haka a ƙasar Mali, an samu irin haka a Niger da bauxite, a Mali Kidal da zinari, an samu a Bangui da zinari, an samu a Congo Brazzaville, a Congo Kinshasa ƙarƙashin ƙasa. Domin su waɗannan in aka maƙala mata wannan tana da wani wato laissez-passer.
Hanya na musamman da za su da ba za a bincike su ba.
ba a bincike Ba a bincike su ba. To kaga kenan shine kake ga wani sa'in Kamar mu a nan, in ka ɗauki kamar misali da Duwala, sai ga cewa bakin ruwa Duwala ne shi yake ma Chadi amfani, shi yake ma RCA amfani a Shi yake ma ƙasashe gefe-gefe mun duk amfani.
Shi yake sauran ƙasashe ma. Kamar su Congo, su da sauransu.
Yawwa. To kaga in za su tafi da waɗansu munanan abubuwan su, koko za su sato zinari daga nan su fita da shi, dole ne su makala mishi wannan. Shi makala wannan kuma abin ba za ka same shi ba she da yardan majalisar wannan ba wanda zai taɓa, ba bincike ba komai, suna ta fitar da kaya.
Kuma daga an zo kuma a wannan sundukin ba za ka ga an taɓa ba. Na'am. To Alhaji Danash, ba za mu koma ta ɓangaren tsaro, anda yanzu kai bayani filla-filla a irin yadda ƙasashen suke ake samun tsaro. To yanzu mu koma ta ɓangaren tattalin arziki. Tattalin arziki shine wanda ƙasashen suke, aka gina banki na musamman na duniya. A gefe guda kuma aka buɗe wani banki na ba da lamuni, sai kai za ka zo ka nemi ko su za su nuna maka cewa za mu baka bashi, ƙasar ka ta shiga yanayi na talauci da sauransu. Ya aka yi kuma suka yi ƙiro wannan banki a gefe, kuma ƙasa ita kamar ƙungiyar haɗin kan Turai ita ba ta ba da irin wannan basussuka, ko dai duka iri ɗaya ne suna bawa da irin wannan basussuka ga ƙasashen Afirka ko ƙasashen?
An ka duba, an ka shiga ka duba al'amarin, za ka ga cewa wato abin sun raba ne da babban continent, wato Amerika da tarayyar ƙasashenta da kuma Europe. Bayan sun raba kujeru naki suka ɗauka, shi ga cewa da Amerika shi Azi ko da Rasha su ne baƙi a ciki. Sai ga Amerika da Ingila dama Da Faransa.
Da Faransa.
Su waɗannan ukun nan su ne
Su ne bakin su ɗaya.
Yawwa, Rasha da China su ne baƙi a cikin wannan al'amari.
Da China.
Suka haɗa haka yanzu duk da haka ai bai isa ba. Aka yi ɓangaren tsaro, ɓangaren tsaro ka kuɗi yake ci. Kuma ana sa sojoji, kowa je sa sojoji, ana buƙatar kuɗi, kowa je sa kuɗi. Amerika suka tsara suka ce su za su fitar da wani dama, sabon daman tafiyar da duniya gaba ɗaya. Sabon daman suka yi kuɗin su, dolar su da yake da ƙarfi, suka bashi ƙarfin da za su bashi, suka sa shi shine a tsakiyar komai, da dolar za ka yi komai. To shikenan, ya za ka yi ka zo su samu dola? Shikenan aka ce to a yi bankin duniya. Lokacin su Rockefeller su wane duk sun yi kuɗi da Da dolar da bankuna.
A bayan wannan.
Eh, in aka yi bankin duniya, Europe ita na za mu sa ta. Wato mu duba mu gani, domin ita ce ta taimaka muna yaƙi. Amurka ba wani yaƙin da ta yi yaƙin duniya, Europe ne ta yi yaƙin duniya ita kaɗai da Rasha ma.
Da Rasha.
Rasha, don Rasha ne ta kashe Hitler. Rasha ita ta tsayar, ba don haka ba da na ga Hitler da ya isa kasan China. To shi kenan, ya za mu yi wani banki na lamuni mu ba mu Europe. Eh, mu ba mu Europe shi sannan ke.
Na'am.
Mu ba mu Europe. To kaga shi aka sha bankin lamuni. In kaga kamar da bankin duniya take, ba Amurke shine Shine shugabanta.
shugabanta.
In kaga bankin lamuni, to European ne shugaba, ko dan Faransa ko Italy, kai dai European. Yanzu haka yar Faransa.
Yar Faransa ce.
Eh, Christine Lagarde ita ce. A can kuma kashi na ba Amurka ne. To tsakanin su su biyu su suka wata tsari da ake kiranta Bretton Woods. Eh, wato wannan tsari ne na yadda za a dosa sayar da kuɗi, kuma ba wani kuɗin da za a iya sayarwa saboda amfani duniya dolar ne. Wannan al'amari ya kasance yana cimma waɗansu tuwa ƙwarya kamar su China, kamar su Rasha da shauransu.
Su Rasha.
Balantana kuma su Indiya, wanda su ma wahala ɗin sha kawai suke yi, kuma suna taimakawa ƙwarai da gaske. Kuma ga su su biyu na Indiya da China sun fi kowa yawa. Sai suka cewa eh, a kansu ake duk wannan abin, a kansu ne.
A duniya.
To dai tafiya yayi tafiya, a taimako ya zo, za mu isa wannan ɓangaren kenan, za mu zo ma maganar BRICS. Tafiya tafiya a wannan ɓangaren ya zo aka samu wani ɗan guntun yaƙi kamar ba komai ba. An daɗe Rasha sun daɗe suna yaƙi, sun je Afghanistan sun fi tsawon shekaru 10 a can ba yi komai ba, sun je Belarus sun yi yaƙi, ina ina da yawan yaƙi ba yi komai ba, ba ta taɓa duniyan ba kamar wannan yaƙin da suka samu da Ukraine. Lokacin da China da Amerika yaƙin tattalin arziki da yaƙin kasuwanci ya soma girma ƙwarai da gaske. Wato kayan da ake yi a China yana shiga sosai a Amerika. Eh, kuma yadda za ku yi kayan shi kai da Amerika gwanayen yin abin shi su koma su je su kakkafa kamfanoni a China domin suna yin waɗannan abubuwan da arha. Su dawo kuma su sayar. Abin yin shi a China yana ba China kuɗi, domin 'yan China ne suke aiki, kuma za ka biya harajin China, in ka fito da shi kuma za ka kawo Amerika, su China ma za su iya samun wani abu kuma a ciki.
Yanzu dai China ita ce
Wannan abin Wannan abin shi ya zama wata yaƙin kasuwanci tsakanin China da Amerika.
Da Amurka.
Yawwa, yaƙin ya yi tsanani, don a wani lokacin, tun lokacin su Abraham Lincoln, an so ma a je da bindiga. Lokacin Mao Zedong ya ce ni fa ko ba bindiga, a lokacin ya ce ya fi ƙarfin miliyar 1 na al'umma. Ya ce ku miliyon 200 ne a lokacin American gaba ɗaya. Ya ce ku miliyon 200 ne, ni kusan miliyar 1 nake da shi na al'umma. Ku miliyon 200 na shan ɗebo mutane na miliyon 600 in tura su kawai ko ba bindiga.
A kakkama su.
Kama ku sun rungume ku za a yi, ku 200 ne. A nan abin ya sassauta. Amma yaƙi ne ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba har ya isa wannan lokacin.
Wato dai yaƙi na ƙarƙashin ƙasa.
Yaƙi ne na ƙarƙashin ƙasa.
To alai da na wannan ƙungiyar banki na duniya, banki baya lamuni na duniya kuma menene amfaninsa?
Yawa Abin da suke da shi yanzu, wato farkon za ka tafi a matsayinka na ƙasa mai zaman kanka, dole ne kana buƙatar kuɗi. Babu, kana da itace, kana da zinari, kana da wane ne wane, ya za ka yanki itacen ɗin, ya za ka fitar da shi, ya za ka je ka sayar da shi a kasuwan duniya? Dole ne ka yi amfani da kuɗi. A lokacin sai su sayar maka da bon de trésor, wato da kuɗi, duk da kuɗin da za ka sayar ɗin da dolar za ka sayar, sai a sayar maka da bon de trésor, wato dolar, ko a baka daman buɗe compte dolar. Wato banki, in aka ce maka Banque Centrale, ƙananan banque commerciale da suke nan a gefe-gefen, compte guda ɗaya suke da shi a Banque Centrale. Wato kamar na ka ɗauki misali a ce maka UBA, BICIC, wane ne wane, kowa na da compte guda ɗaya a Banque Centrale.
Haka.
Yawwa, wato Banque Centrale ita take tafiyar da duk compte ƙananan bankuna.
Duka account ɗin kowa.
A compte ɗin kowa. Yanzu a cikin banque commerciale su kuma sai su buɗe compte da yawa, banda masu shiga da shiga da fita, wanda kowa kamar ni da kai za mu je mu iya buɗe compte.
Kamar dai banki mai haɓaka tattalin arziki.
Amma mu ba mu da daman tafiya Yawwa, mu ba mu da daman tafiya buɗe compte a Banque Centrale. To haka abin da yake tafiya. Yanzu ƙasan kuma sai ka samu waɗansu banki da ake kiransu kamar coopérative. Su kuma za su iya su buɗe compte guda ɗaya a banque commerciale.
Reshuna.
Yawwa, a ƙasan nan kuma sai su iya su buɗe ma 'yan bayan sallar nan compte da yawa. Sun zo amfani, amma da ya ko a banque commerciale compte su guda ɗaya ne.
Masu saye da sayarwa, ƙananan 'yan kasuwa.
Waɗansu su kuma a Banque Centrale banki su compte su guda ɗaya. To haka ita ma bankin duniya. Wato duk wata ƙasar duniya tana da compte guda ɗaya a Banque Mondiale. Yanzu daga Banque Mondiale ɗin za ta créer bankinta national tukuna, kamar da za a créer BEAC ta makalu a gindin Banque Yanzu BEAC ita tana da compte guda ɗaya a Banque Mondiale.
Ya ta zama reshe. Wato su ne da reshe na duniya.
Eh, su ne reshe. Ta nan suke haɗuwa da Banque Mondiale. Wato Banque Mondiale ita take shirin duk kuɗin. Ita za ta baka damar tulin kuɗin da za ka A gefe.
Amma kuma sun buɗe bankin baya lamuni a gefe. Amma uwa uba bankin duniya ne.
Yanzu Bankin duniya ne. Yanzu suka ga cewa sai ka iya ka ɗauki bashi daga bankin duniya, Banque Centrale ta baka bashi daga nan, kai kuma bankin duniya, Banque Centrale ta riga ta ce wani shi ya ɗauki wannan bashi. Shikenan, to directeur mu kaza ne, kaza je biya mu, kaza je biya mu A shekara kaza, a tsawon shekara kaza.
A shekara kaza.
Sai ka gagara biyan wannan bashi. To kaga shi a nemi yadda za a yi ka dosa biyan wannan bashi. Wannan tunani ne kai su da yin bankin lamuni. Za ta nuna maka dabarar da za ka yi saboda ka dosa biyan wannan bashi, saboda kuma kafin ma ka dosa biyan wannan bashi, shi a nemi wani daman da za a sa ka, wato ka samu abin da za ka dosa rayuwa da shi. Wato finalement za ta tsara cewa da dukiyan da kake da shi da yan aiki da kake shi, gwamnati su ce maka yan aikin gwamnati sun yawa, kamfanonin nan sun yawa, ba su da wani amfani, ba wani kuɗi suke kama ƙasa ba, wane ne kai kuma za ka yi kwamfani.
Rage su.
A lokacin ake ce maka o'o, ka yi kwamfanya ka ɗauki matasa, saboda in matasa ba su aiki, zaman ka na siyasa Zai zama matsala.
Za ka samu matsala. Zai zama matsala.
To ka gani, A razana ka da haka.
A razana ka.
A ƙarshe shi kaga sun ce maka awo, kana da wani matsayi yanzu na ƙasa wanda tafi kowace ƙasa talauci, kuma tulin bashi ya mata nauyi.
Kuma ba za ka iya biya nan da nan ba.
Kaga, In ka ji ma irin sunan, ba je iya yiwu wanda ka fi kowa talauci kuma ka fi kowa bashi ba.
Kuma lokaci ya wuce. Dole.
Domin a tsarin ba da bashi, in baka da garanti ba za baka bashi ba.
Ba za baka ba.
Talaka ba je ya ɗaukan bashi ba a tsarin bashi ko a bankunan mu nan.
Dama da mai kuɗi ake amfani.
To ka gani, wato kenan kana da abin biyan bashin din, su san abin da suka ɗauka garanti na biyan bashi.
Sun sani.
Sun shina, amma sai su saka kan cewa baka da kuɗi, don su suna da daman cewa ƙasa kaza ta fi kowace ƙasa duniya.
Akwai ƙasa, wata ƙasa kuma ta fi kuɗi.
Ko ta ƙasa ko ta fi kuɗi, duk suna da wannan daman.
Kuma ba sa buƙatan ka biya su wannan bashin saboda su riƙe maka
Wahala. Su sun fi so a koyaushe ka tsaya kan bashi, kana biyan su. Kasan wanda yake bin ka bashi, kai Ko bashin mu ne tsakanin, kana kunyan shi tukuna.
Dole.
Kana kunyan shi ma
tukuna. Dole in ka zo ka risina.
Kana kunyan shi tukuna. Ballantana a ce maka ƙasa guda kai ne shugaba, kuma ga bankin lamuni na, Bankin Duniya na bin ka bashi. Dole suka turo maka bankin lamuni ne, kai kanka hankalinka bai kwance. Domin duk wani wasa da kuke da kuɗi, duk za su samu damar su tattoshe duk wannan, ya zama su ne komai. Kai sai su zama kamar su suke tafiyar da gwamnati ɗin. Za su iya ce maka ka rage yin aikin gwamnati, ka rufe kamfani, ka waɗansu ƙasa da kake ji ake rufe Ko a'a, ai rufe wani ɗin, wato ka rufe ta domin ba ta da wani matsayi, ba ta da valeur.
ko kuma ka sayar musu.
Ka san me suke kira valeur ne? Wato in suka baka bashi ka kafa kamfanin yin filawa, ɗauki misali, ba shi ka samu alkama ba?
Dole.
Shi kai filawa, lokacin ɗin kamfanin ɗin ba ta da valeur. Buhun filawan da take shi ke ba ta valeur. Sace kamfanin Garban nan tana yin buhun filawa 1000 a kowane shekara. In suna so su karya ka, shi so mu rage maka kuɗi, su hana ka sayo alkama. Sai a ja ta tashi daga buhu 1000 dai ta soma komawa buhu 500. Yanzu a shashi ta buhu 50 take yi, haka ga wannan shikenan ta mutu. Ina karafunan suke wanda suke yi? Wato alkaman nan sai su hana ka
kuɗin saya. Sai su hana ka saya.
Sai su kamfanin ka zama banza, wato zero. Bayan bashi da ka ɗauka fa na kafa wannan ne. Ga fili Ga karafunan da ka yi, ga wane Duk baka biya su ba.
da ka saya, yanzu an lafta maka. baka biya su ba.
A dace za a bi gaskiya, a kamfani tana da valeur.
Haka ne.
Valeur ta ai ba filawan nan kaɗai da take fitarwa ba. Gina ta fa.
Gina ta.
Haka suke yi, sai su cire Garba su ɗauko Ali da koko, sai su cire Ali da sai su ɗauko Garba. Sai su baka ɗan guntun bashi da ka sai alkama. Shi ke da sai ka je a Garba ya Garba kan ana zaman lafiya. Shi ya soma yin filawa. Ba abin da ka canja.
Wato dai a koyaushe danne ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi ake yi.
Yawa. ya soma yin Ya soma yin filawa. Ya soma yin filawa. Ba wani mani ne, ya soma yin filawa.
Kuma dole ne.
Filawan da kake shi ake kirgawa. Wato kamfanin ka ba ƙirga valeur ta, ba ta da.
Alhaji Dada, dole ne ƙasashen da masu ƙaramin ƙarfi su shiga wannan bankin na nemo kuɗi?
Shine nake, wato ƙarfin da suka ba ma dola da irin tsarin da suka yi na cewa ba wani abin duniya, wani kasuwanci da za ka yi, babu wani zirga-zirgar na neman kuɗi za ka yi ba tare da dolar ba. To ka dole ne ka nemi hanyar za ka zo su sayan dola. Ko ka buɗe compte da dolar, kai wane da dolar. Wannan abin ne dinga cima duniya ƙwarya, dinga cima da duniya. Amma masu bincike suna nuna cewa wato duk wani tsarin da kai kaga duniyar da take tafiya, ai da akwai 'yan gurguzu da kuma ya kake kira 'Yan jari hujja.
da 'yan jari hujja.
Gashi ka samu ɓangare biyu na duniya, wato su China da sauransu suna cikin 'yan gurguzu da kuma 'yan jari hujja, kuma kana samun su Amerika da ƙasashen Europe dai masu yawa a wannan lokacin.
Ina kan wannan,
To kaga irin to kaga irin wannan ne yake kawo duk irin waɗannan al'amuran ne. To kaga ana tafiya, ana cikin tafiya, sai kai da cewa wannan 'yan jari gurguzun nan sun rushe, an rushe. Yanzu 'yan jari hujja su kaɗai ne suka shauro suke abin da suka ga dama da duniya ne. Shine magana da nake yi yanzu kafin mu shiga wancan ɓangare ɗin da yake ce, ai a lokacin ba wanda ya tuna 'yan jari gurguzun nan haka suka rushe shekara 1999. Aka fasa tarayyar Union Soviétique, aka rusa irin su Iran nan, don duk da a ɓangaren ɗin suke, aka ƙoƙari a rusa China, ya gagara rusuwa, suna communist da sauransu. Aka samu su Venezuela da ƙasashe da yawa, su Cuba, duk suna irin wannan ɓangare, suka zama ba su da wata matsayi na siyasa sosai sosai, ba ta wata fiskan da za su dangana na siyasa. Amerika da ƙasar Europe suka sake suka yi amfani kuma da wannan daman, suka kawo mana abin da suke kira democracy. Dole mu kashe masarautanmu da suka samu, wanda irin wannan abin ake yi.
Da gargajiyarmu.
Da gargajiyarmu duk mu rusa. Yawa, mu dosa tafiya
akan siyasa, tsarin siyasa ko?
Tsarin siyasa, wato Mai jam'iyyu da yawa.
mai jam'iyyu da yawa. To, Alhaji Dada, madalla, yanzu kuma mu koma, idan muka tsaya a wannan ɓangare na Majalisar Ɗinkin Duniya, za mu ƙwace lokaci gaba.
Za mu kwashi lokaci ƙwarai da gaske.
To, ƙungiyar haɗin kan Asiya, ita kuma menene amfaninta?
To kaga da aka kai duniya ta kai da wannan matsayi, shi ake ce za mu isa wannan. Dole ne da aka zaɓi wannan abin, wato je haɗu. Za mu isa wannan. Rasha tana nan, sun rusa tarayyar
Tarayyar Soviet.
A shekarar 1999. An rusa ƙasashen Rasha da yawa, duk an watse. Aka bar Rasha da ita da ɗan abin da ta shaura da kuma duk makaman da yake a ƙasanta, ita ne ta zama nata na Rasha ne. To kaga Ana tafiya kan haka, Rasha ta je nan ta yi ɗan yaƙin ta a nan, ta je lokacin aka soma da Boris Yeltsin. Boris Yeltsin wani bugegge shi ma ya tashi, aka samu wannan ya zo ya zama president.
Ya Boris Yeltsin.
Haka dai aka samu Putin. Putin ya zo ya zama president. Zuwan Putin ne da yake shi ya san da Rasha take, ya san kuma tsarin duniyar da ke, domin ya yi aiki a ƙungiyar leƙen asiri Na duniya ta Duma.
A ƙungiyar leƙen asiri ta duniya.
Kuma ba ƙaramin mutum ba lokacin, colonel ne a Duma.
Kanal.
Ya yi duk wannan ya gane. Ya ce yanzu mu koma namu tsari, kuma mu nemi duk inda wani dukiyar mu yake za mu iya dawo da shi, mu dawo da shi. Europe aka yi yarjejeniya da Europe, suka ce to shikenan, aka yi taro abin ya suna Eskin ne da aka yi taron nan da aka yi a Europe, wani ne aka ce a mu za mu taɓa kayan ka ba, kai ma ba ka taɓa kayan mu ba, kowa ya zauna haka. Amma tsawon shekaru 2 shi ya zama kuma suna faɗaɗa tarayyar Europe, suna ƙara ƙasashen wanda da suke ƙasashen Rasha, a don ko sun yi alkawari cewa ba za a Ba za a ƙara ba, ba za a taɓa wannan ɓangaren ba.
Cewa ba za a ƙara ba.
Je sayan da je ya dawo da su, ko da bai dawo da su ba, je watakila je nashi tarayya za su dosa aiki.
Kuma ba zai yarda waɗannan ƙasashen su shiga cikin NATO ba.
To a haka ne aka dosa zuwa dai har aka zo kan abu ma ɗauki su Pologne, su Listani, su wane ne, su Czechoslovakia, su wa duk an ɗauke su, su Yugoslavia nan da duk a nan su fasa ta, duk aka faffasa.
Da duk Rasha ne.
Sauran Ukraine nan, in ka ƙetare Ukraine shi kenan, shi ka haɗu frontier da Rasha gaba ɗaya.
Yan uwan juna ne dama.
Yan uwan juna ne. Rasha Yare ɗaya.
Kuma yare ɗaya suke yi.
Ya ce wannan kan ba za ta Ba, domin an samu wani shugaban ƙasa da ya ci, shi yana so ma haɗu da Rasha su yi ƙasa ɗaya.
yadda ba.
Aka Europe suka haɗa, aka yi mishi kudeta, aka zo su kira shi Revolution Orange. Aka yi mishi kudeta, aka kore shi ma a ƙasan, kuma aka ɗauko wannan ɗan silma Zelensky, aka sa shi ya ci abin nan. Rasha ta ce abin ya yi yawa, ta afka musu da yaƙi kafin su shiga Union European, kafin su shiga OTAN. Yaƙi ne sai zama musu ƙashin kifi a makogoro. Yaƙi ne kaman ba wani yaƙin da je kai ko ina ba.
Amma kuma gashi yana tafiya.
Rasha a lokacin ita ne take ba ma Europe man fetur, take ba ta gas, kayan noma, alkama da wani duk ita take ba ma Europe.
Alkama.
Europe ba su da kuma ba su iya rayuwa ba babu irin ƙasashe kamar su Rasha ko kamar Afirka.
Babu waɗannan.
Don sauran abubuwan su banana su wane ne kuma mu ne muke tura musu da su kafe da kakao. Duk mu muke tura musu wannan. To kaga babu wannan ba za su iya Rayuwa ba.
rayuwa ba.
Amerika ita kuma aikinta dole ne, ba yaƙi ba ta rayuwa, ba ta samun kuɗi. Amerika mai take sayar mu da shi, ka duba ka ga agogon kama Kayan yaƙi suke sayarwa da kuɗi da dola, shi kenan abin da suke sayarwa duniya.
Dama kayan yaƙi suke sayarwa.
To kaga shi aka kai da haka Amerika suka yi ƙoƙarin su kabde Europe din su balle da Rasha. Duk hanyar ba ma Europe petrol suka tsayar, hanyar ba ma Europe gas suka tsayar akan wani yaƙi da bai kai komai ba. Da su yadda su ba shi kawai ɗan ɓangaren da yake so. Ya ce ku ɗan matsa, ɗauki ɗan ɓangare na o'o. Aka tsayar komai, aka tsayar. Jamus dama ita take ci gaba, ita ne babban victim a wannan al'amari. Aka tsayar mata kabo da domin an yi wata Nord Stream da wanda Jamus ita ta sa kuɗin ta mata saboda do suka yi mata gas da man fetur. Aka tsayar ma wannan, suka tuna cewa yana, aka je aka sa mata bomba ma ta fashe.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya a wannan yaƙi da kake gani. A lokacin kuma yaƙi da ƙasan China, wato yaƙin kasuwanci, yaƙin da bai faɗan sunan shi yaƙi.
Yaƙin kasuwanci ne tsakaninsu.
Yaƙin kasuwanci ɗin yana da ƙarfi. Sun san to an dudduba duk waɗansu sun yi cewa China ta riga ta ci wannan yaƙi. Motoyin China ne zuwa Amerika kamar banza.
Su ne ma duniya.
Ya fi sauƙi, ya fi daɗin tuƙa, ya fi kyau. Ƙatayen mota a Amerika na su Ford su wani waje da su komai kayan yaƙi.
Duk kayan yaƙi ma.
A ɓoye kuma ba su san wani irin kayan yaƙi China take da shi ba. Kai kam China ta ci wannan yaƙi.
Kuma Rasha ma.
She ga wannan yaƙin ya zo, aka so mu juya ma Rasha baya, wa an yi mata embargo, shi aka cire ta a system SWIFT. System SWIFT na wato Rasha ba za ta sayan komai ba.
Ba sai kuma sai da kuma ba.
Domin ba ta sayan dolar ba. Ba ta dama kuma sayan dolar ba. System payment su ne an yanke mata. Wato ta zauna ta kaɗai. Ba ta ce shikenan zan haɗa petrol na China, ya mai kike ci? Ta ce a ni zan saya.
Shikenan.
Ni ba ruwa, shikenan tana sayan ma China.
Su musu je su saya wajen
A lokacin kuma sun yi ma Iran ma embargo. Iran ta ce dama hanya dama ɓoye nake sayar ma China.
Sun saka mata takunkumi.
Tun da ya zama haka, da ni da Rasha she mu sayar ma China. Ga su Venezuela. Kai da hankali hankali ƙasashe suka so mu komawa bayan Rasha.
Suna harka.
Aka so mu samu tarayyar da suke bayan Rasha. Ba su faɗi sunan su akan sura, suka ce su ba su shiga yaƙi ba, amma sun san irin yaƙin da za su yi saboda su raba duniya, su mayar da ita kuma wata sabuwar salo na tafiyar da duniya.
Da wannan ne kai da zuwa shekara 2021 da 22 har zuwa 23 da suka ƙirƙiro wannan tarayya wanda suke kiranta BRICS. BRICS suka Yan ba ruwanmu suka soma a siyasance, suka samu Brazil ta shiga, Rasha ta shiga, China tana gaba, India ta shiga, Africa du Sud suka soma aka su huɗu.
'Yan ba ruwanmu.
Da suka soma nuna irin aikin da za su yi da wane ne, ƙasashe suka soma karuwa.
Ga kamar su Brazil, su Afirka ta Kudu.
Su Afirka ta Kudu, yanzu ana ƙirga Arabie Saoudite ta shiga. Ka san America inda ka kama kace mata Arabie Saoudite, to shikenan, maganan dolar nan je girgiza, rayuwar dolar je girgiza.
Haka.
Eh, domin petrol dama daga Arabie Saoudite shi Venezuela. Ai ba banza ba ne kama Maduro da aka je aka Venezuela, ai maganan petrol.
Maganan petrol.
Maganan petrol ba komai.
Maganan petrol.
Eh, America ba su da wani mafita, ba su da wani mafita shi wannan. Wato yanzu America sun riga sun dukusar da Europe. Europe kan ta zama shanun juji yau, domin yadda China da Rasha suke tsara abin su, suka yi amfani da Iran, za su shigar da kayan su ta Makka, ta Madina, su shiga su haura Azimi na su shi su isa Russia, daga Russia tafi Shin. Ba za a sake bi da kayan kasuwanci mata Europe ba. Bantana Su samu ma ɗan riba a kai.
Ba ta nasu gani. Bai zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Yanzu a ƙarshe dai tanadi komai da kowa nuna cewa yanzu dai fa suna kan yin kuɗin su ne kawai.
Su BRICS.
Eh, kuɗin su da je ƙarasa dolar a wannan lokaci.
Ba mu dawo kuma ta ɓangaren nahiyar mu ta Afirka. Nahiyar Afirka ita ce nahiya mai ɗumbin arziki, amma kuma matsala ɗaya: shugabannin Afirka da al'ummar sai doron Afirka da masu ilimin ƙasashen Afirka sun kasa cin wannan moriya ko gajiyan abin da Allah ya musu a ƙarƙashin ƙasa. Kullum za a yi taro na nahiyar Afirka, ba wani ci gaba da ake samu ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren noma, ta ɓangaren da abubuwa za su bunƙasa ya kasance mu ma muna faɗa a ji a faɗin duniya. Menene mu ya sa muke shiga irin wannan? Farkon tambaya kenan.
Wato kasancewanmu, wato fitowa da lokacin da muka so mu ɗaukar incin kai a ƙasashenmu na Afirka, mu kasance ƙasashe ne da za su ke ƙarƙashin waɗansu ƙasashe na Europe. Wato yayin da yanda aka soma da Majalisar Ɗinkin Duniya nan ma ya daidai. Yayin da aka ƙara Majalisar Ɗinkin Duniya, aka wata doka a kan cewa, aka wata doka akan cewa,
Na'am.
Aka wata doka akan cewa dai dole ne ƙasashen nan wanda da suke rayuwansu a ƙarƙashin renonku a ba su incin kai. Amma in za a ba su incin kai, dole na ba ƙasashen wanda suka renu, su ne masu kujera na kyacen, dama yadda za su yi su tafiyar da wannan incin kan ɗin, dama yadda za su yi su san abin da za su samu a wannan incin kai, wato kan su tashi a tutan babu. Wannan lokacin ne kai da ƙasashen da suka reni ƙasashen Afirka suka dose waɗansu yarjejeniya da waɗansu shugabannin ƙasa masu buƙatar iko kawai da mulki, ko kuma masu buƙatar wato su yi arziki, su tara arzikin kansu da kansu. Shi kenan shi aka dosa waɗansu yarjejeniya da yake ba su dama, wato kai da kana zaune ne kawai bambar kamar wani shugaban ƙasa, amma baka da wani iko, baka da daman ma shuka kakawan ka ɗauka ka je ka sayar a kasuwan duniya. Shi waɗannan ƙasashen su suke a shi su ce maka in ka shuka kakawon ka ma, mu ne za mu yi farashi da za mu baka, kuma mu ne za mu je mu sayar a kasuwan duniya. To wani abin shi kai da cewa waɗansu masu kwaɗayin iko kawai da wane ne wane, to an rusa muna masarauta. Ba abin kuma wani layi na wannan ɗan sarki ne wani o'o, sai su ɗauki duk wanda suka ga dama su sa shi sarki domin je musu abin da suke so a wannan lokaci. To haka aka dose muna, aka dose ba mu waɗansu irin incin kan bambar kwai da ba su da wani abin da wato ake ce ba za a samu mai ido ba kenan ko daga cikin makafiya a irin lokaci. To kaga irin wannan abun daga baya shi zama muna cikas ƙwarai da gaske. Shi suka ga cewa ma in ka samu ma mai ɗan ilimi ne na abin nan, shi ga dan nan shi suka so mai waɗansu irin kudeta, shi su zo su juya ka kai mai ɗan ilimi mai ɗan bukatun cewa za ka bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ka, sha zo a yi maka juyin mulki, a kashe ka, wulaƙanta kai, kamar yanzu da ake ta maganar Lumumba dangane da kofin Afirka nan da aka yi. Duk irin waɗannan mutane ne da aka Place Lumumba aka samu irin sojoji kamar Mobutu, a sa su su kashe shi, su ji matsa, a ɗauke shi a sa shi saboda ba su duk abin da suke so.
Kamar da aka yi su Thomas Sankara.
Kamar aka yi masu Thomas Sankara, aka yi ma Tombalbaye ma a Chad.
Yawwa, da kuma shugaban ƙasan.
Aka yi ma RCA ma.
Yawwa.
Bocandé.
Da kuma Ghana.
Aka yi duk, aka yi Ghana, Kwame Nkrumah, kuma Nkrumah wanda dai aka samu ya taurin kai kuma ya zauna, Sékou Touré.
su
Sékou Touré shi ne ya taurin kai. Su Modibo Keïta duk an yi musu a Mali, a Niger an yi musu Diori Hamani, masu ƙarfin ra'ayi. Duk an yi musu.
Masu tsawon ra'ayi.
Duk an yi musu, aka jujjuye su, aka ɗauki waɗanda za su ba su damar yin wani abin. Muka wayi gari kake ganin Niger bauxite ta bata san man da ake sayarwa ba, shi abin da aka bata. Mali bata san yadda ake ɗiban zinarin ta ba, shi abin da aka bata. Burkina Faso bata san yadda ake yin auduganta ya yake tafiya ma, shi abin da aka ɗauka aka bata. Ma shi RCA nan da wanda ya zama da ita Zaire, ba su dukiyansu da suke da shi, ba su san kai American ne suke tare a gwaje ta tsakanin nan da Angola da Rwanda. Ba su san haka aka birkita mu, aka birkita mu, ana abin da aka ga dama da ƙasashenmu na Afirka.
To, a ƙasa, wannan ƙungiyar ta haɗin kan Afirka, su wane ne suke zuba mata kuɗaɗe kuma take, su ne suke karo-karo a tsakaninsu ko kuma akwai?
A lokacin ake ce, wato mun yi wata Organisation Union Africaine, OUA. Ita aka fara.
Union Union Africaine.
Organisation Union Africaine. Union Africaine. Yanzu OUA ne aka tashi daga OUA, aka canja mata tsari, da yake an yi Union Européenne, shi ta ma shi aka zama da ita Union Africaine, wato dai duk ƙasashen ɗin da za su kawo nasu adashin a wannan Union Africaine, kuma a su tafiyar da waɗansu al'amura na Afirka. To, kanta ƙasashen Afirka kullum sha cewa ba su da kuɗi. Wato yanda ake taimakawa nan dole a zo a taimaka. Ya za su yi kuma su samu kuɗi in dai kun kama kuɗin ƙasashe da yawa? Wato ina son ce ƙasashen renon Faransa. Duk kun kama musu, ba su da kuɗi ma na kansu. Duk kun riƙe shi, abin da kuka dama kuke yi, ya za su samu kuɗi? Shi ya zama wato yanzu sai su ɗauki kuɗinsu, su ce sun ba ma wannan tarayyar ɗin bashi. To kaga in ka ba tarayya bashi, shi abin da suka ga dama suke da tarayya. In za a yi taro ma za ka ga Turawa sun fi baƙaƙe yawa. Ba za su zo duba kamar yadda ake tafiyar da kuɗinsu. Dole in dai ba mu daina ɗaukan kuɗinsu ba, ba yanda za mu
fita. Ba kuma daina yawo da ƙoƙon bara muna tambaya ba.
Su kuma dole ne su sa so mu zauna haka. Mu zauna ƙoƙon bara muna tambaya, ake ce baka da mutunci, ba mutunci a gun wanda yake
nuna cewa duk wani tattalin arziki da muke da shi na ƙarƙashin ƙasa.
Na ƙarƙashin ƙasa. Yanzu dai binciken daga tattalin arziki, daga siyasa, daga tattalin arziki da bunƙasa tattalin arziki a kowane lokaci ya nuna cewa wato nan gaba dai ɓangaren duniyan nan gaba ɗaya wato za a dawo a fuskanci dukiyar da yake Afirka ne kawai.
To ya baka jin labarin shugabannin da suke riƙe wannan ƙungiya na ƙungiyar haɗin kan Afirka, kamar Faki Mahamat? Shiru kake ji, duk abin da ake a duniya baka jin maganan, kuma abin ya zama kaman ba mu da tasiri a duniya. Me wannan?
Sai ka ga cewa wato ra'ayin man da za mu bayar dangane da tafiyar da ƙasa ma da take cikin Afirka, za ka ga cewa ba ma bayar.
Balantana kuma duniya.
Balantana ma duniya. Ka duba ka ga abin da aka yi a Afirka ɓangaren can da Niger da Mali da Burkina Faso. Juyin mulki aka yi. Abin da aka saba yi a Afirka kuma ya fice. A zauna wani sa'in dai suna da hannu su zo su saka wanda za su sa a kowane lokaci. Juyin mulki ya kai da cewa wannan ƙungiyar tattalin arziki ta shiga cikin maganar siyasa. Ko waɗanda suka yi juyin mulki nan ba su da droit su yi juyin mulki. Ba hurumin su ba ne su.
Ba hurumin su ba ne. Ba su da daman wannan.
Ba su da daman yin wannan. Wato in dai Faransa ne ta turo ta yi juyin mulki ta saka mutum, tana da wannan. Amma su da shi su ɗauki ƙarfin su ce kai ba mu yarda da irin tafiyar da mu da ake nan ba. 'Yan ƙasa su yi juyin mulki, ba su da daman yin wannan. Aka cire su a wannan tarayyar. Aka bar su, wato su kenan su zauna, ba tura musu magunguna, ba tura abinci, ba sayar musu kayan su wanda suka saya da yake ba su da bakin ruwa, aka hana shi shiga tsawon watanni. Mutane suka shiga cikin rayuwar ƙaƙa na kayi. Ana yin wannan aka yi ma Burkina. Burkina ma suka ce a même chose, tun da Mali suka soma. Ana haka aka yi ma Niger. Su shi suka ce to tun da mun zama mu haɗa kanmu mana, mu fita al'amari ɗin.
Yanzu Ƙasashen Ƙasashen AES nan da ƙasashen Afirka, haɗin kan Afirka, suna jituwa?
suka fita. duk wannan abin.
Abin tambaya ma kenan. Domin duk lokacin da ake wannan abin, waɗannan ƙungiya ne na ɓangare ɗaya na Afirka. Irin ƙungiyar da akwai ɓangaren Afirka ta Tsakiya suna da shi, ɓangaren Afirka ta Gabas suna da shi, ɓangaren Afirka ta Kudu suna ma duk suna da shi.
Ta Arewa.
Ta Arewa duk suna da shi.
Da Afirka Afirka ta Yamma.
Ta Tsakiya ma tana da shi, ta Yamma ma duk tana da shi. To kaga wai su ne suka tsara nasu daban, kuma ƙungiyan Afirka wanda ke tafiyar da Afirka wanda su Muhammad Fakir suke nan.
Gaba ɗaya.
Su ne zaunoni 54 da duk da ƙasashen na ciki, ba wanda ya magana.
Masu ƙasashe guda 53.
Ba wanda ya ce nan wannan aiki nan ba hurumin ku ba ne, mu ne za mu wani, ba wanda ya magana. Domin me? Domin Faransa tana ciki sau da kafa. Domin Faransa ta ce musu kar ku yarda. Domin Faransa ta mallaki Tinubu. Ta mallaki Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. Faransa ta mallaki shi, abin da ta ga Tinubu da ya ɗauki mulki, farkon ƙasar da ya tafi Faransa ne. Gashi dai ba renon Faransa ba. Faransa ne. Domin ta Faransa Amerika suke bi yanzu ta yi ma a Nigeria abin da suka ga dama. Sun ga cewa watakila Ingila tana sassautawa.
Kuma baka jin ma yanzu magana Ingila ma a duniya.
Ingila ma ba magana.
Ba ruwansu.
Don Ingila tana ƙarfafa masarauta. Shi ka kamar da suke da masarauta yanzu a Najeriya, ba komai ba ne ku. Ba komai ba ne ku. Don Ingila ba za ta yarda a wulaƙanta masarauta ba.
Saboda su Masarauta ce.
Su kansu ma masarauta ne. To irin wannan bai ba su daman wani irin shiga. Shi aka ɗauki Faransa da ke ita ne yanzu karin farautan Amerika na komai. Faransa an auna aka ce aka bar ta ita kaɗai, ko da ƙasar da ta fi ta kankanta ne, ba ta yi yaƙin wata 3 ba.
Za a gama da ita.
Za a gama da don ba ta da makamin.
Me a taƙaice, tun lokacin nuna mana yatsa.
Na'am.
Wani shawara za ka ba wa a ƙasashen Afirka da kuma duniya baki ɗaya kan waɗannan tarin ƙungiyoyi wanda suke juya duniya, kuma ba a ganin abin da suke yi na katabu, domin ba mu gama gaba sabila da yanayin lokaci?
Haka ne.
Yawa, me za ka faɗa?
Ba haka ba, za mu ci gaba sosai da a gaskiya, kamar da muka saba yi ma kowane lokaci a gidan talabijin mu nan da kuma waɗansu talabijin wanda muka dosa haɗuwa, muna masu cewa Majalisar Ɗinkin Duniya nan dole a canja ta.
Lafiya da Gaba ɗaya.
Tsarin da aka yi mata nan na yanzu bai daidai ba sam, ba zai iya taimaka ma Afirka ba, bai taɓa taimaka ma Afirka ba, bai ya taimaka Afirka, kuma ba zai zo taimaka ma Afirka ba. Inda aka bi wannan tsari. Tarayyar Europe su karata da nasu tarayya, domin a wani lokaci ana samun waɗansu ƙasashe masu yunkuri suke ce ma Faransa fa abin da kike a Afirka bai daidai ba. Ana samun irin waɗannan ƙasashe da suke yunkuri. Wato maganan su ya kai da cewa ma yanzu mun samu waɗansu ƙasashe da suka balle ma suna zaman kansu, wato ba ruwansu da waɗansu ƙungiyoyinmu na Afirka nan. To irin waɗannan abubuwan da zai zama muna misali inda muna son mu fita. Mu dai muna neman mafita a Afirka.
Kuma mu yi kuɗaɗen kanmu.
Mu kuɗaɗen kanmu, mu yi bankin lamuninmu, mu yi bankin duniya, mu yi bankin mu na Afirka namu na kanmu.
Wanda ya daidai da irin al'adunmu da rayuwarmu.
Za mu tara irin al'adun kuɗin da muke samu, kuma da itace, muna zinari, muna da yadda muke samu rayuwar mu yi kasuwa ɗaya wanda duk Europe nan mu a nan je zo sai kayan mu.
Shi ma Su je su sayar a can.
da kuɗin mu. Su je su sayar a can da kuɗin mu. Ba zai yiwu ba a ce maka tsakanin Kamaru, muna ɗaukar misali akan wannan, da Nigeria. Kamaru duk al'umman ta bata fi miliyan 25 ba. Najeriya tana da sama da miliyan 225 yanzu.
Wataƙila ma da 50.
Ana magana da 50. Ɓangaren Kamaru gaba ɗaya tun daga Lake Chad har zuwa Ocean Atlantic Nigeria ne. Wato ka ɗauki wancan sha, za ka samu Chad, za ka samu RCA, za ka samu Congo Brazzaville, za ka samu Gabon ma da ɗan raba kaɗan.
Za ka samu Niger, za ka samu.
Wannan in ka ɗauki nan Nigeria ne kaf har cikin teku.
Wanda
Wai a ce babu kasuwa hukumance tsakanin Kamaru da Nigeria.
na musamman
Me yasa?
Faransa.
To. Wai za mu ɗauki kaya mu kai America wanda su ma 200, 300 suke da shi fa, ko da 20 al'umma. Ba su fi Nigeria da miliyan 100 ba fa.
Ba su bi ba.
Mu biya jirgin sama, mu biya jirgin ruwa, mu je mu sayar a Har su ma suna samun takunkumi.
Har kuma suna saka man takunkumi.
Me Afirka take so ta zama? Me amfanin ƙungiyoyinmu nan? Yadda Kadafi ya tada ƙayan ba, Kadafi ya kasance mai farin ciki, ya ce Barack Obama ya ce baki ya ɗauke Amerika. A ƙarshe Barack Obama ne aka haɗa baki shi ya kashe Kadafi.
Shi ya kashe shi. Wato
Duk da haka wannan abin ba zai samu mu 'yan Afirka, ba zai samu mu tashi mu tsaya ba ne. To yanzu Afirka kan me suke so a yi ne har ya tada su su tsaya? Kaga biro na muna gara mu yi tunani a kai.
Kuma mun kan mun ba da yadda kan matasa, domin kan yanzu namu ya riga ya ƙare. Mun ba da yadda kan matasa, muna fatan cewa matasan nan Za su ƙwato 'yancin Afirka.
za su ƙwato 'yancin Afirka.
Yadda suke ƙoƙarin tafiya su bi desert nan su mutu, haka za ka ga Turawa ma za su zo su biyowa suna zuwa neman kuɗi a Afirka wani lokaci.
To madalla Alhaji Adanash, insha Allah mun zo ƙarshen wannan shiri na menene amfanin ƙungiyoyin duniya ga al'umma gabaki ɗaya na duniya ɗin. Insha Allah mun ɗan shiga kaɗan. Kuma insha Allah nan da zuwa wani lokaci za mu sake faɗaɗawa, saboda akwai ƙungiyoyi da suke turo mana Afirka wanda ake kiransu Médecins Sans Frontières, kaza, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne, duk za mu yi magana a kansu, mu ga menene amfanin waɗannan ƙungiyoyin a nahiyar mu ta Afirka. Muna samun ci gaba, taimakon na gaske ne, ko kuma akwai abin da suke ɗauka a bayan wannan taimakon da suke saka wa ƙasashen nahiyar Afirka? Me ya kamata a ce mu mun fuskanta, matasanmu masu ilimi waɗanda suke karatu a ƙasashen Turai ɗin, ya kamata a ce ku daina zama a can, bayan kun kwaso nasu ilimin, ku haɗa da naku da na Afirka wanda kuke da shi, sannan kuma mu samu 'yancinmu a nahiyar mu ta Afirka. Ƙasashe waɗanda ba su da kuɗaɗen kansu ya kamata a ce sun yi karatun ta nutsu, sun yi ƙoƙari na ganin cewa sun fitar da kuɗaɗe irin wanda ya daidai da tattalin arzikinsu. Muna fata cewa za mu fita daga cikin mulkin mallaka ko kuma ƙangi da mulkin mallaka na ƙasashen Turai, musamman ƙasar Faransa da kuma manyan ƙasashe na duniya. Da wannan ne nake gode wa mai fashin baki Alhaji Adanash, sannan kuma mutane suka zuba idanu suke kallon mu kai tsaye. Ina muku godiya ta musamman daga wannan gidan talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma, sai kuma wannan shiri mai albarka na Afirkanmu a Yau. Kuma ina mai godiya ta musamman ga injiniyan wannan shirin, ita ce Fa'iza Hamza. Muna miki fatan alkhairi da ke da Sesh da kuma sauran ma'aikatan wannan gidan talabijin ɗin. Mun gode, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa na tafiyar da waɗannan ayyuka wanda muka ɗabbaka insha Allah. Ni Muhammad Awal Garba da na jagoranci shi nake ce da ku mu zama lafiya, sai kuma gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, za ku sake tarbar mu a cikin waɗansu sababbin shirye-shiryen. Da wannan ke ce da ku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Mun yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.